Ya ce, malam, me hukuncin matar da ba ta kula mijinta?
To kaga shi ma matsala ya zo kenan.
Matsala ne Kusan duk abin da ya shiga
Duka duka, ƙwarai da gaske. A matar da ba ta kula mijinta, musamman in ya faɗi haka, kana iya ganin kila kinaya ya ɗan ɓoye al'amarin, ka iya cewa kila ta babun mu'amala ta aure.
Aure, na'am.
Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wata rana bayan idar da sallan idin, sallah karama ko babba, ban san me yasa ake cewa sallah karama ko dan babba.
Wani Azumi babba ana yanka rago da sa.
To kuma ana zuwa hajji ko? To wannan ɗaya dai daga cikin sallolin idi da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gama da maza, ya je jingina da kafaɗan Bilal, ya kalli mata gaba ɗayansu, ya ce da su, ya ku taron mata, ku yawaita yin sadaka, domin an nuna mun ku ne mafiya yawan 'yan gidan wuta a ranar alkiyama. Wata ta miƙe ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ja mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai faɗi dalilai guda biyu, wanda wannan abin da wannan take aikata yana ɗaya daga ciki, domin ya ce da ita, takfurna la'ana wa takfurna al'ashir, kuna yawaita zagin ƴaƴanku, kaji dan banza, kaji kaza.
Kaji Kaza.
Kaga kaman wancan malamin da ke zagin ɗalibin na, shi ma ya kamata ya ɗauki izina daga nan.
Da yake zagin
Yana ce ta ce ya ce kuna yawan zagin ƴaƴanku, na biyu kuma kuna butulce ma mazajenku a shimfiɗansu, ba ku ba su goyon baya, wanda wannan ba ƙaramin azaba ba ne da ƙoƙarin buɗe ƙofar fitina.
Fitina.
Saboda ita sha'awa ba ta da mafita in dai ba kawar da ita ba.
Aka yi.
Ba ta da wani hanya in ba kawar da ita ba. Kawar da ita ne dai dole ya zamto ko ta halal kuma ko ta kishiyar haka. To idan mace tana haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk matar da ta kwana mijinta yana mai fushi da ita, to ta kwana cikin la'antan Allah da mala'ikunsa. To kaga wannan ko duk wanda mala'iku suka tsine mishi, a ya shiga matsala, saboda mala'ikun nan Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ma Allah duk umarnin da ya musu, sannan kuma suna aikata duk abin da ya umarce su da su aikata. Saboda haka babu abin da ya saura ga wannan mata banda ta tuba ga Allah, sannan ta koma ta roƙi mijinta gafara, kuma ta miƙa wuyarta gare shi, ta nemi taimakon Allah. Allah ya sa mu dace.
To amin.